Yayin da ka gabatar da aikin har 'yar dariya ma kai.
Gaskiya ne. To dai labarin fim ɗin Magajin Gari labari ne akan wani sarki da yake da matansa. To gabaki ɗaya matan nan nasa ba wacce take haihuwa a cikinsu. To sai ya kirawo malamin sa ya masa duba, da malamin nan ya masa duba sai yake tabbatar masa cewa matan nan nasa ba wacce za ta haihu a ciki. Amma a cikin bayinsa akwai wacce zai iya samun ɗa daga gare ta. Sai aka tattara bayi ga baki ɗayansu, mata da maza. Sai wannan malamin nasa ya zo da wata tukunya. Ya ce to duk a cikin bayin nan mata, duk wacce ta zo ta tsallaka, to in dai wannan tukunyar ce hayaƙi, to wannan ita ce wadda ɗanta yake tattare da shi. To a haka dai, a haka dai, a haka dai, a haka dai har aka samu wacce tana tsallakawa wannan hayaƙin ya fito. To a haka aka samu ɗan har ya kasance ya zo ya girma, mahaifin ya rasu, kuma ya zo ya gaji garin. Har ya zo ma ya fi mahaifinsa adalci, saboda dan mahaifinsa ba wani musulunci sosai bai ratsa shi ba, dan shi ya fi dogara ga 'yan tsibbace-tsibbace. To kuma sai Allah ya sa shi mahaifin nasa, kai sai Allah ya sa shi ɗan nasa sai ya zamo yana son musulunci sosai da sosai. Daga cikin bayan nasa ma ya ɗauko wasu duk ya ‘yanta su.
To a cikin fim ɗin Magajin Gari, wanne sin aka yi guda ɗaya wanda ya burge ka?
Eh to, sin ɗin da aka yi ya fi burge ni shine sin ɗin da aka tura bayi sun tafi ɗebo itace. An je ɗebo icen nan an taho, haka aka yi ta dukan mutane. Gaskiya dai wannan sin ɗin ya burge ni sosai da sosai.
Ka ce ka sha bulala kenan.
Gaskiya kam mun sha bulala da ni da 'yan uwana.
Wayanne jarumai ne a cikin fim ɗin Magajin Gari?
Akwai Isa Ferus Khan, akwai Lubabatu Madaki, da Yohanasu Sani, da Ahmad DZ. Shi kansa akwai shi a ciki. Da kuma ni ma kaina. Da sauran dai jarumai suna da yawa gaskiya, jaruman ba zai yawan tsaya a lissafo su ma, amma su Alasan Kwalli, su Ayatul Lahi, duk dai da akwai su a ciki.
Ka ce dai fim ɗin
Yanzu in ce zan ta lissafo su da yawa da yawa ba, tunda ba isasshen lokaci.
To fim ɗin ya fita kasuwa ne ko kuwa a yana tafe?
Eh to an sake shi dai a raguwar irin gidajen TV nan, amma dai a gari kwanan nan dai za a sake shi ya baza gari insha Allah.
To yanzu misali, wata shawara zaka ba wani abokanka ko ɗan fim ko 'yar fim akan zamantakewa na rayuwa?
Eh to zamantakewa na rayuwa, duk mutumin da ya ce maka zo, ya ja ka a jiki, yake nuna maka hanya ta arziki, to ya kamata wannan mutumin ka riƙe shi da muhimmanci. Don wannan mutumin ba abin yarwa ba ne, don duk wanda ya ce ya jawo ka jikinsa don ku ci arziki, to gaskiya wannan mutumin ba abin yarwa ba ne. Don Hausawa suna cewa zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya kuma wannan Hausa haka ne. Zo mu ci tuwo, amma fa zo ɗin ta ma fi tuwon daɗi, in ji Hausawa kenan. To wane gudun wane misali, yayin da ka shiga ka tsinci kanka a masana'anta ta Kannywood, wane ƙalubale ka samu ga abokananka ko 'yan uwa?
Eh to ka san ta rayuwa ba a rasa ta da ƙalubale. Ƙalubalen dai baya wuce dama na iyaye haka da ko 'yan uwa, ba ma dai ya wuce na baya wuce na iyaye. Saboda iyaye suna kallon harka kamar harka ce ta banza, ba harka ce ta abin arziki ba. A ce za ka je ka zama iska, za ka yi kaza, za ka yi kaza, wanda kuma wannan duk ba haka yake ba. Sai mutum ya shigo cikin harkar sannan zai tabbatar.
Gaskiya ne.
To duk irin wannan ƙalubalen a gida a ce kar ka yi, kar ka yi, amma in ka tsaya ka wayarwa da iyayenka hankali, ka fuskantar da su ga yanda al'amarin nan yake, tunda duk wanda ya lalace yanzu a rayuwar nan shi ya so. Amma in ka tsaya ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye mutuncin na gaba da kai, to insha Allah za ka samu rayuwarka kuma kai biyayya ga iyayenka da sauran dai al'umma ma, in Allah ya yarda to rayuwarka za ka tafi cikin jin daɗi da sauƙi.
Wanne misali, mun ji ƙalubalen da ka riska kuma daga baya har aka yadda aka amince ka shiga cikin harkar fim gadan-gadan. To wane jarumi ne ko kuma wace jaruma ce suke burge ka?
Ai jaruman nan duk suna burge ni.
Wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita?
Duk wacce aka haɗa ni da ita ina maraba da ita.
Wani saƙo za ka tura ga masoyan ku? Kuma san 'yan fim ɗin nan kuna da masoya Nijar, Ethiopia, Chad, Kamaru, London da Ghana da ƙasa ta mu Najeriya, wani saƙo ne da kai?
To, saƙo ga masoya sai dai mu ce muna godiya, muna godiya da addu'o'inku da ƙauna da kuke nuna mana. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah mu kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da wa'azantarwa. Allah ya yarda.
Shin wai aka ce a masana'anta ta Kannywood yawanci akwai hasada da ƙyashi, wannan na jin haushin wannan, waccan na jin haushin waccan. Shin maganar haka take ko kuwa a'a shaci faɗi ne na mutane?
Eh to, ni gaskiya tun da kaga ba zama nake yi sosai ba. Ba lallai na gane haka ba. Tunda ina sabga ta zan tafi makaranta, sai an kira, sai zan fita aiki dai ake kira na in ce.
To yanzu ka san akan ce mutan gari zaka suna yawan cewa 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim duk wani iskanci waye 'yan fim, 'yar fim ce. Ya kake ganin wani abin? Shin 'yan fim ɗin 'yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanen gari kawai suke faɗa wannan magana?
Gaskiya shaci faɗi ne na mutanen gari, dan sai ka zauna da mutum sannan zaka san halinsa. Amma in baka zauna da mutum ba, ta ya zaka yanke masa hukunci kai tsaye?
Wanne farin ciki ka shiga yayin da aka ci tashar DZ ta Hausa TV sun zo suna interview da kai har cikin gidanka?
Gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Don rasa ma ina zan sa kaina ne saboda jin daɗi, saboda an ce gashi yau za a zo a hira da ni, ba ƙaramin jin daɗi ne ba sosai da sosai.
Wace addu'a za ka yi wa tashar DZ ta Hausa TV?
Sai dai in ce Allah ya saka wannan tasha da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa ta fi haka. Addu'a ma dai na rasa ma me zan ce ne.
Gaskiya ne to.
Saboda tsabar jin daɗi.
Gaskiya ne, gashi mun ɗauko hira gadan gadan ga lokaci yayi, da fatan nan gaban muka ƙara neman ka za ka ƙara dawowa.
Insha Allah.
To sai ka ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Bilyaminu sunana, Bilyaminu Sani.
Sunan gaskiya na suna na ainihi kenan.
Eh.
Wizi, Wizi.
Sannan kuma mutane dai yawanci an fi kira na, wasu su kira ni da Billy O saboda ana ɗaukar farkon sunana wajen Biliya ɗin nan Gayatar da shi sai a ce Billy O, wasu kuma su kira ni da Fresh Prince.
Sai a mai da ita.
Dan a Facebook ma da Fresh Prince nake amfani, kuma ina unguwar Zango, wasu ma in sun gani sai su tunanin ko Adam A. Zango ne, sai su ta min magana, sai na fito na gaya wa mutum gaskiya na ce ba fa shi ba ne ba. Sai kuma mutum ya waye.
To gaskiya ne, mun gode sosai da kallon tashar DZ ta Hausa TV.